Rikici na ƙara ƙamari a jam'iyyar APC sakamakon zargin da wasu magoya bayan mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da ke yi wa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ƙoƙarin raba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakin nasa kafin zaɓen shekarar 2027. Shugaban ƙungiyar Kashim Shettima Youth Vanguard, Aji Mustapha Aji, ya bayyana cewa suna da hujjoji da ke nuna Ganduje na ƙoƙarin ganin an cire Shettima daga tikitin takarar shugabancin ƙasa a shekarar 2027. A cewarsa, hakan barazana ce ga haɗin kan jam'iyyar da kuma zaman lafiya ga shugabancin ƙasa.
Lokacin da shugaban ƙasa ya zama ɗan takarar Najeriya, ai ba party ne suka kawo mushi mataimakinsa ba, shi da kansa ne ya zaɓi mataimakinsa. Mu a tunaninmu party kawai shishigi ne suka yi da kuma son kai. Shi Ganduje ma, ni na ga yadda yake zumuɗi ma, kamar yana da shi ma interest ne akan wannan wajen. In ba haka ba, shi ba abin da ya sasa. Mu muna so mu gaya wa shi Ganduje, ko yau ko gobe ko jibi, North East ba Kano ba ne. Abin da ya shafi wanda yake Kashim Shettima ma, Ganduje ba zai sake samun daraja a wajen shi ba. So gwara ya janye bakinsa, ya janye hannunsa, ya koma gefe, ya duba yadda tafiyan take, ya goya tafiyan baya a tafi.
Sai dai daga ɓangaren jam'iyyar APC a Kano, Ahmad Aruwa, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar, ya kare Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yana mai cewar zarge-zargen da ake yi masa ƙarya ce da ba ta da tushe ballantana makama, inda ya zargi ahalin Kwankwasiya da yaɗa cewar an ci zarafin Ganduje yayin da jam'iyyar APC ta gudanar da taronta na shiyar arewa maso gabas a jihar Gombe.
Ai ba gaba ce aka zo na maganan Tinubu ya tsaya ga running mate wane ba. Magana ake akan shugaban ƙasar tarayyar Najeriya yanzu. Ba magana ake yi wai akan wane ne mataimaki. Endorsement ya samu, kuma lokacin da duk inda kai endorsing ɗin shugaban ƙasa, ai kaga kenan kana maganar mataimakin nasa, in dai ba wani dalili ko wata matsala ba, it means ka endorsing ɗin su tare ne, tunda dama tare aka zaɓe su. But amma wanda duk suka fake ne suke so su yi wa Ganduje rashin mutunci. Har yanzu yadda yan Kwankwasiya suke ta tallan wannan abun, kar ka manta Buba Galadima dama daga wannan area ya fito. Saboda haka har gobe akwai mutanen da ba sa so su ga Ganduje ya zauna lafiya, so suke yi a ga cewa yau an watsa mutuncinsa, an ci mutuncinsa, an faɗa abubuwan da ba daidai ba a kansa, su dinga murna. To abun nan ne da muke cewa yaro ka daina murna, karanka ya kama zaki.
A gefe guda kuwa, daga jam'iyyar adawa ta PDP, Muhammad Sharfaddin Kantin Kwari, mataimaki na musamman ga Atiku Abubakar kan yada labarai, ya bayyana cewar wannan rikici da rashin daidaituwa tsakanin manyan jigajigan jam'iyyar APC alama ne da ke cewar ba za ta guje wa faduwar mulki a shekarar 2027 ba.
Kawai wani suke shirin su ɗauko su ajiye shi. In za su zo su gaya wa mutane me suke tsoro, firgicin me suke, su fito su gaya wa mutane. Kawai suna so su ajiye Kashim su ɗauko wani, kawai su jira. Ai muna so in gaya musu, kowa za su ɗauko ko da wa za su yi lokaci, 'yan Najeriya kawai, Aliyu, suke jira su yi wa'annan mutanen hukunci. Domin duk ɗan Najeriya yanzu, kowace wace jiha mutum yake, ka ce wani aiki wannan gwamnatin ta zo ta yi ma wanda aka zo aka kaddamar da shi, ba wanda zai iya gaya ma. Budget ya ci wajen, a harkar tsaro ya ci wajen trillions of naira, amma an samu asarar rai ya fi sama da mutum 10,000. Kwata-kwata abin da ya shafi rayukan al'umma bai dame su ba. Kawai sun zo suna gwamnati. A baya fa mai girma shugaban kasa ne da kansa ana hare-hare ya ce ai wannan hare-haren ya nuna ba ma gwamnati a ƙasa. To yanzu shi ma gashi yanzu ya zo yana mulki, ga abubuwan da ake. Kaga in muka ce ba gwamnati a ƙasa ba mi ƙarya ba, domin shi ya faɗa da kansa.
Rikicin dai na ci gaba da jawo cece-kuce a tsakanin magoya baya da 'yan siyasa, inda ake sa ran shugabannin jam'iyyar za su fito fili da matsaya guda kafin taron APC na shekarar 2026, wanda a nan ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai bayyana wanda zai zama masa mataimaki a shekarar 2027.